Cikin shirin namu na yau, wata mace ta yi kutse cikin sana'ar nan da maza suka saba kanainayewa ta aikin taksi.
Wani ɗan Nijar ya ƙirƙiro da wata fasahar noman ban ruwa a duk inda manomi yake ta hanyar wayar hannu.
Muna da rahoto kan mummunan harin ta'addanci da aka kai a garin Orlando da ke nan Amurka.
Za mu zo muku da wani mawaƙi bayan mun karanto saƙonnin da kuke turo mana.
Jama'a masu kallon taskar VOA, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Ibrahim Alfa Ahmed ne, kuma a yau muna tare ne da
Maryam Bugaje. Muna farin ciki da kuka kamo mu, ku kasance tare da mu.
Najeriya tana da matasa masu yawan gaske. Muna aiki da matasa domin ƙarfafa masu gwiwar rungumar duk wata damar bayar da gudunmuwa ga ci gaban ƙasarsu. Akwai shirin YALI na haɓaka shugabannin gobe a Afirka da shirye-shiryen tallafawa ilimi da samar da ayyukan yi da ba su abubuwan da suke buƙata domin gina makoma mai kyau. Wannan ba abu ne da za mu yi mu kaɗanmu ba, tilas mu yi aiki tare da gwamnatoci domin tabbatar da cewa sun shigar da matasa a cikin dabaransu na tsara makoma mai kyau ga ƙasashensu. Matasa suna da burgewa, suna yin abubuwansu cikin ƙwarin gwiwa da kuzari. Abin da kawai suke buƙata shine goyon bayan gwamnatocinsu, cewa ana yin na'am da irin gudunmuwarsu, kuma babu wani abu da zai sa gwamnatocin su riƙa fargaban matasansu. Ya kamata gwamnatocinsu su rinƙa yin aiki tare da su domin su ne manyan gobe.
Ana tare ne da taskar VOA, shirin da ke zuwa muku a kowane mako ɗauke da labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Kwarai Maryam, yau za mu faro ne daga Jos a jihar Plateau, inda wata mace ta yi kutse cikin sana'ar nan da maza suka saba kanenewa, wato aikin tukin taxi, kuma ta yi fice sosai. Ga Ilyasu Kasimu da cikakken bayani.
Kamar kullum, yau ma Lidiya ta iso tasha.
Sunana Lidiya Musa Mafulu. Da na fara da ina dan shakka, ina tsoro, na ga kaman ba za shiga ba. So na fita sai ina dan jin kunya farkon da na fara. Sai in dan wind up duka, sai na zo na ga ana ta tare ni, sai na fara wind down. Sai na zo sai na gan kuma in na saya sai a shiga. In kuma sun soka sai su ban kuɗi na. Shine sai na gan kuma na dan samun canji na, sai na ce a ashe business ne. Sai na ci gaba da ina yi, don da ina wani jarin ina provision ne baya ma move mu. So da na fara wannan sai na ga ana shigawa ba a bambantawa.
Idan ka haɗu da Lidiya, farkon abin da zai ɗauki hankalinka game da ita shine irin kazar-kazar ɗin da take da shi.
Eh, farkon da na fara wayansu ma suna dariya, kuma bana damu. Ko yi dariya ma ina ci gaba, ni ne na san na samun ci da sha na, so ina ta yi, ina ta yi kawai. Na zo na gan kuma cin gaba a ciki.
Babu shakka hakan shi yasa take iya yin wata sana'a wacce akasari aka fi sanin maza ke yin ta.
Farkon da na fara da shike na dan je driving school, an dan gagga min wayansu abubuwan na kan dan yi. To sai a wurin gyara dai na encountering problem na irin ka kai gyara sai a ce maka wai zai daɗe ka tafi ka dawo irin dai. Kamun na zo ido na zo fara gane a ashe ma ba a gaya mun gaskiya, sai na fara gane inda ya kamata in je da kuma what to do.
So da yawa a Najeriya ko kuma a Afirka, sana'ar sufuri da wasu sana'o'i irinsa ba sana'a ce da ake ganin mata za su iya ba saboda ganin irin wahalar da ke ciki. Sai gashi Lidiya tana nuna cewa duk abin da namiji ya yi, mace ma za ta iya yi har ma ta fi shi.
Sana'a mai kyau ne, ko ni ma na samu zan yi. Ya yi kamata mata su yi abin da maza na yi.
To komai maza mazan wani lokaci suna rena mata, ni inda ce matan za su dinga yi kamar maza ne, da Najeriya ma za ta yi kyau.
Duniya juyi juyi. Ganin Lidiya ta zage tana wannan sana'a ta tuƙi mai nisa da ake ganin bata kamaci jinsinta ba, ya nuna cewa irin ganin da aka saba yi wa mata da wanda su kansu matan ke yi wa kansu ya fara sauyawa a Najeriya, musamman yankin arewaci.
Akwai Lidiya ta farko, ita ce ta fara zuwa nan tashan, tana ɗiban fasinja zuwa su Langtang North, Yelwan Shendam, su Dengi, su Abuja, duk inda muka bata za ta je. Kuma ga ta da natsuwa, duk inda ta sa mota a nan, in ta yi parking za ta abin nan ta hau loading fit, to za ga roshin ɗin da ake don tukin natsuwanta da sauran.
Ai ba laifi a wurinta inda muna ganta, don tana hada kai da member union namu a nan.
Ga Lidiya sai dai mu ce a dawo lafiya. Ilyas Kasim, taskar VOA.
Lallai wannan labari ne mai ƙarfafa gwiwa. Maryam, ina jin cewa Lidiya da a gaskiya ta zamo kallabi tsakanin rauna.
Tabbas, masu kallon mu, bari mu tafi jamhuriyar Nijar inda wani ya kirkiro wata fasahar noman ban ruwa ta hanyar wayar salula. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani.
Abdu Mamman Kane shine ɗan ƙasar Nijar da ya ƙirƙiro da wannan fasahar ta bayar da ruwan lambu ko garka a duk inda manomi yake ta hanyar amfani da wayarsa ta salula.
Ita wannan husa'a batta da wuyar sha'ani. Idan mutum manomi ya ce yana son ta, muka zo muka kafa mushi, za mu kafa mushi abin zahin rana wanda zai ba da wuta, mu kafa mushi famfo na kwalho ruwa, na kafa mushi tiyoyika, mu sa mushi duka na'urorinmu. Da ya tashi bai da wata wahala da zai yi, lamba 142 ce zai yi. Duk inda ya yi ta, duk inda yake, yana gida, yana gona, yana kasuwa, yana wajen wani aiki, yana iya matsa ta ya tada ruwan.
Amma fa ba kowane manomin Nijar ne zai iya amfani da wannan fasahar ba.
Da hwari duka sun sota, da yawa suka zo suna neman ta, mutane da yawa, manoma da yawa suka zo suna neman ta. Mai duk inda aka gaya musu kuɗin sai su ga ya fi ƙarfin su, su iya. Kamar yadda kuka sani, nan ƙasa ce ta mutane masu ɗan ƙaramin ƙarfi, don ba kowa bai ke iya sayan ta. Wasu sun sassaya, wanda suke da ɗan hali sun saya da kansu. Mai daga baya da ƙungiyoyi na taimaka ma noma da ci gaba da suka Nura da ita da haka nan, suka Nura kuma mutane suna son ta, mai bisu samu, sai su suka riƙa kawowa suna sayan ma mutane, suna ba su su dan su yi aiki da ita.
To sai dai kash, wannan fasahar ta bayar da ruwan lambu ta hanyar amfani da wayar ta salula ta fi fice ne a ƙasashen waje maimakon a cikin gida Nijar.
Gwamnati ya kamata ya kamata ya nuna ma 'yan ƙasa. Don in na baku misali, Ruwa du Maroc ya ɗauke ta da hannu biyu har ya bata gala babban girma. A Forum Mondial de l'Eau an bata gala babban girma, a Gabon an bata yaban girma. Don a nan Nijar dai sai dai mu ce alhamdulillah.
Audu Mamman Kane na da wani buri da yake son ya cimma a nan gaba.
Mu abin da muke so mu kawo babba a cikin wannan haraka, in ta je gaba ƙwarai, mu maida manomi kowanne kamar kasuwa ce ta dindindin, shine ake cewa activité principal, ya maida ta kasuwa ta dindindin wadda za ta mishi ya sarrafa ta sama mishi kuɗi, ta sama mishi abinci. Na biyu kuma, game da wannan babban buri, muna kokowa kamar yadda kuka gani a nan, noma ce suke yi a lokacin damana. Muna kokowa ban ruwa ya zama cikin shekara kullum ne ake yin shi, wata 12 bisa wata 12.
A yanzu haka dai Abdu Mamman Kane na kan hanyar yada wannan fasahar zuwa ɓangaren makiyaya, waɗanda su ma a nan gaba za su iya shayar da dabbobin su ruwa a duk inda suke ta hanyar amfani da wayarsu ta salula. Yusuf Abdullahi, taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To lallai aka ce arzikin ƙasa al'ummarta. Wani mutum ya kirkiro da fasaha wadda a zahiri za ta taimaka wa manoma wajen bunƙasa ayyukansu na noma.
Haka kuwa, kuma ya kamata gwamnati ta ci gaba da taimakawa waɗanda ba su da ƙarfin samun wannan fasahar ta bunƙasa noma. Masu kallon ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Yau da gobe, shirin matasa ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe. Daga muryar Amurka a Washington DC.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna jin daɗin shirin namu ne yau. Malam Ibrahim, menene labarinmu na gaba?
To labarinmu na gaba, Maryam, ya fito ne daga Orlando, inda a ƙarshen makon da ya shige wani ɗan tsagira ya kai wani mummunan hari na ta'addanci akan wani club na 'yan luwaɗi, inda ya kashe mutane akalla 49, fiye da 50 suka ji rauni. Ga rahoton da Slatika Hawk ta aiko mana.
Shugaban Amurka Barack Obama ya ce harin da aka kai a wani gidan rawa da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo ke sheƙi ayarsu hari ne da ya saba wa ƙasar da kuma abin da take mutuntawa.
This was an act of terror and an act of hate.
Wannan hari na ta'addanci ne da ƙiyayya. A matsayinmu na Amurkawa, muna cike da alhini baki ɗayanmu.
And as Americans, we are united in grief, in outrage, and in resolve to defend our people.
Za mu ɗauki duk mataki da ya dace domin kare jama'armu.
Shugaba Obama ya kuma ƙara da cewa akan iya kai irin waɗannan hare-hare saboda yadda mutane suke sayan bindiga cikin sauƙi.
And we have to decide if that's the kind of country we want to be.
Ya zama dole mu yanke shawara ko haka muke so ƙasarmu ta ci gaba da tafiya ko za mu zauna kawai mu naɗe hannayenmu.
And to actively do nothing is a decision as well.
Ɗan bindigar, wanda aka bayyana sunansa a matsayin Umar Mateen, wanda iyayensa 'yan asalin Afghanistan ne, ya shiga gidan rawan ne mai suna Pulse da misalin ƙarfe 2 na safe, ya kuma buɗe wuta akan mutane kusan 300. Wasu dai sun samu sun arce yayin da wasu suka kwanta, a kuma daidai lokacin da wasu suka nemi mafaka a sassan gidan rawan.
Da farko na ɗauka kiɗa ne,
Can sai na gan shi, tsakaninmu da shi bai fi taku 20 zuwa 30 ba. Na ga wuta na ta fita daga bakin bindigarsa a duk lokacin da ya harbi, sai kowa ya kwanta.
'Yan sanda sun harbe ɗan bindigar har lahira bayan da suka isa wurin. Jami'ai sun ce suna bincike ko yana da alaƙa da ƙungiyoyi masu tsauran ra'ayin addinin Islama.
I have checked with intelligence
Na tuntuɓi jami'an tattara bayanan sirri, sun ce ta yiwu yana da alaƙa da ƙungiyar ISIS, amma fa wannan ba wai ina gaya muku a hukumance ba ne.
Tuni dai shugabannin addinin Islaman suka yi Allah wadai da wannan hari, suka kuma yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su guji ruruta lamarin.
We should all wait till information, facts come out from
Mu jira mu ga sakamakon binciken da ake yi, hakan zai sa mu fahimci abin da ya faru. Sannan ya kamata mu ci gaba da kasancewa kanmu a haɗe yake domin mu ƙara samun ƙwarin gwiwa.
Ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISIS ta ɗauki alhakin wannan hari na Orlando ta kafofin yaɗa labaranta. Harin kuma na zuwa ne yayin da musulmi ke gudanar da azumin watan Ramadana.
Mun gode da kuka kasance tare da mu, to yanzu ga wasu daga cikin saƙonnin da kuke turo mana ta Facebook.
Takardar farko ta fito daga hannun Usman Umar Yankari, wanda ya rubuto yana cewa Buhari zai kashe koma waye da yunwa, baya magana akan gwamnoninsa game da wahalar da mutane suke yi.
Abdullahi Isa Hussein Kura ya ce gaskiya ya kamata gwamnoni daga federal har zuwa local government su riƙa taimakawa masu sana'ar fata, duba dai yanzu wasu yankuna yaransu har da matasa ba su san yadda ake sana'ar sarrafa fata ba, ballantana siyar da ita a kasuwanni.
Hajiya Hauwa Baba ta ce ku ce wasu 'yan ta'adda sun kai hari a wani club a Amurka kawai, hari mafi muni.
Ibrahim Rahmat Minjibir ya ce ko da ganinsa bai yi imani da Allah ba, in ma ya ce shi musulmi ne to yanzu ya mutu kafiri zalla.
Mun gode da waɗannan saƙonni da aka aiko mana, da fatan cewa za a ci gaba da aiko su. Ana iya zuwa shafinmu na Facebook, wato facebook.com/VOAHausa, domin a aiko mana da saƙonni ko kuma a karanta wasu daga cikin saƙonni da ake turo mana. Yanzu lokaci ne na shaƙatawa.
Mawaƙinmu na yau sunan shi D-Flex.
Kuma da yake yanzu ana cikin azumi ne, zai zo mana da wannan waƙa tasa mai suna Allahu Akbar.
Bamba manya girma gani da zagin malamai a tama iyayena ban kula da su. Musulmi, musulma, Ku yi ibada.
Ya Allah, da yaran kowa. Allahu Akbar.
Musulmi, musulma, ku yi kalman shara. Almashiru yandu da Shehu Sharubutu Usmanu, hey, suna wazi sanar da mu cewa musulmi duka ya sake. Danwa danwa me kake tunane? Danwa danwa me kake tunane? Ka aza duniya kanka, ka sake fa. Musulmi, musulma, ka daidaita rayuwanka. Musulmi, musulma, kai ta kalimar shahada. Musulmi, musulma, ka daidaita rayuwanka. Musulmi, musulma, kai ta kalimar shahada. Allah ka yafe yafe mu domin ba kowa fashe kai.
To da fatan za mu yi ayyukan ƙwarai cikin wannan watan mai alfarma.
Na azumi da kuma bayan azumi ɗin ma, ba wai sai a cikin watan azumin kawai ba. Mun gode da wannan waƙa D-Flex.
To masu iya magana sun ce laifin daɗi ƙarewa. Iyakar shirin namu kenan na yau, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa.
Kada a mance da cewar za a iya kallon shirin namu na yau ko kuma waɗanda suka gabata baya shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko dandalin voa.com da kuma shafinmu na Facebook.
A daidai wannan lokacin za mu miƙa godiyarmu ga ku masu kallonmu da waɗanda suka haɗa hannu aka yi wannan shirin. Sunana Maryam Bugaje.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed daga nan birnin Washington DC muke cewar a ci gaba da azumi lafiya. Kada a manta, Hausawa suka ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.